أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam daman halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, insha Allah kafin mu shiga cikin shirin za mu ɗan je hutu mu dawo, da fatan za a ci gaba da kasance a tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, a satin da ya gabata kuna mana magana akan gyaran da Imam Ali alaihi salam ya yi a lokacin da ya yi khalifanci, wanda har kun fara buga mana misalai da sallah, yanda Imam Ali ya zo ya taran da ana sallah, sai lokaci ya yi mana halin shi. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kafin ya zama cewa na shiga, ba laifi ya zama mun taya masu kallo murna zagayowar waɗannan kwanaki ɗin masu albarka da tunawa da haihuwar Imam Hussein alaihi salam da sauran munasabobin da suka auku a cikin waɗannan kwanaki ɗin.
Na'am. Na'am. Alaihi salam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar Imam Hussein alaihi salam, waɗannan musibin da ake a ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya yi ma al'ummar musulmi kariya da garkuwa daga gare su, waɗanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya jaraba da wannan cutar har sun rasa rayukansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai alfarman Imam Husaini alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun yi ishara da nuni da yadda Ibn Taymiyyah ya yi gogayya da khalifancin Imam Ali alaihi salam a dunkule a taƙaice.
Akram. Ali alaihi salam. Na'am.
Kamar yadda masu kallonmu suka al'adanta a wannan shirin, ba wai mukan zo mu yi bayanin duk matsalolin da muke leƙawa a cikin Minhaji Sunna dalla dalla, filla filla bala, mukan leƙa ne kawai mu wuce mu tafi gaba.
Na'am.
So a yanzu, kamar yadda masu kallon mu suka gani a satin da ya gabata, mun fara leƙa ra'ayin Minhaji, ra'ayin Ibn Taymiyyah a cikin Minhaji Sunna kan halifancin Imam Ali alaihi salam.
Hajji sunna. Na'am.
Wannan yasa daga nan muka fara magana akan khalifancin Imam Ali alaihi salam, wanda na yi ishara da nuni cewa a ra'ayinmu Imam Ali alaihi salam ya zo ya yi tajdidi ne, ya jaddada addinin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda babu shakka wala Allah zantukan da na yi zai zama cewa wasu masu kallon mu wala Allah su ga sun yi girma ko ya zama ba su yi musu daɗi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi.
So ba laifi in yi kira zuwa gare su cewa su yi haƙuri, su zuba ma zuciyar su ruwan sanyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani bana da kasadin cin mutuncin magabata, balantana har in cusguna ko in ci mutuncin aƙidar wani.
Na'am. Na'am.
Amma kawai abin da nake nema, su daure su zuba ma zuciyarsu ruwan sanyi, su je su yi bincike.
Na'am.
Abubuwan da na faɗa kuma da waɗanda zan faɗi nan gaba, idan akwai su, shikenan, kaga matsala ba daga gare ni ba ne.
Na'am. Na'am.
Ni kawai na faɗi abin da yake malamai sun rubuta sun ajiye, ba na tsammanin ko naƙaltowa na yi.
Sun na'am. Naƙaltowa kawai. Na'am. Na'am.
Kaga suna cewa naƙilul kufuri laisa bi kafirin, me wanda ya naƙalto kafirci ya ce wane ya ce kalmar kafirci kaza, wannan ba sunan shi kafiri ba.
Naƙilul kufri laysa bi kafir. Na'am.
So wannan ƙari akan cewa wasu matsalolin da za mu yi ishara ya zuwa da nuni gare su ba wai wasu matsaloli ba ne da sun wuce ba fa.
Tabbas haka ne. Na'am.
Akwai matsalolin da za a iya cewa sun wuce, Amma akwai waɗanda ba su wuce ba, har yanzu suna nan.
Na'am. Na'am.
La aƙalla mutum ya je ya bincika ya ga cewa waɗannan abubuwan da yake yi da gaske sunnar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Alaihi wa alihi wasallam, na'am.
Idan ya tabbata a gurin shi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, duba lahu wa husnul ma'ab.
Alaihi wa alihi.
Har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana da uzuri, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala, ka sani iya abin da na mallaka na ilimi da duk abin da zan iya bi, hanyar da zan bi in gano sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na bi, kuma iya wannan na kai ya zuwa gare shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan babu shakka, babu shubha, har gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ko da binciken shi kuskure ne, a gaban Allah subhanahu wa ta'ala yana da uzuri.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Mhm.
Amma mutum bai bincika ba, wannan kaga wani abu ne da yana da buƙatar in Allah ya ce mai me yasa baka bincika ba, ya ba Allah subhanahu wa ta'ala amsa.
Mhm. Wa ta'ala. Dole ya ba da hujja, na'am.
So saboda haka yan uwa masu kallon mu, ayi haƙuri.
Mhm.
Duk wani abu da na faɗi, ko da masu kallo suna ganin yayi zafi, yawa su yi haƙuri su je su bincika wannan abin akwai ko babu.
Ya yi zafi, na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Idan abin da na faɗi akwai shi, alhamdulillah, kaga ba daga gare ni ba ne.
Na'am. Mhm.
Babu shi, su taimaka su kira su ce matsalabi kaza da ka faɗi mun duba babu shi.
Na'am.
Wannan kaga sai in zo in gyara a ina aka samu matsala.
Mhm.
Ni ne ban gani daidai ba, ni ne ban naƙalto daidai ba, ko ban gane me ake nufi ba, ko kuma la mai binciken ne bai gane ba.
Na'am. Ko kuma ba ku fahimce shi daidai ba, na'am. Na'am. Mhm. Sosai.
So kaga sai a zo a gano a ina matsala take, sai a zo a warware wannan matsala ɗin.
Mhm.
Malam Mustapha, kamar yadda na yi ishara cewa Imam Ali alaihi salam ya zo ya yi gyara, ba fa ni Judi nake faɗin haka ba, la.
Akramakallah. Mhm. Na'am.
Shi kanshi Imam Ali alaihi salam ya faɗi.
Alaihi salam. Mhm.
So mu muna raddada da maimaitawa, wala Allah wani zai iya cewa shi a binciken shi bai gani ba, la mushkila. Dan baka gani ba, ba shi yake nuna Imam Ali alaihi salam bai faɗa ba.
Na'am. Kin nuna babu ba. Na'am.
Adamul ilmi la yadullu ala adamil wujud.
Na'am.
Ban sani ba, ba shi yake nuna babu ba.
Nuna babu ba. Na'am.
Amma saboda cire shakka da kuma muƙaddima da za ta taimaka muna, wannan kawai zan nakalto zance ɗaya ne na Imam Ali alaihi salam, wa illa zantuka ne masu yawa mutum ya bibiya. A taimaka a haska mana wannan sharhu na Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid ne, juz'i na 8, shafi na 263.
Na'am. Na'am.
Gashi nan da bulan rubutu. Imam Ali alaihi salam yake cewa Allahumma innaka ta'lamu annahu lam yakun alladhi kana minna munafasatan fi sultanin wala iltimasa shay'in min fudul al-hutami walakin linarida al-ma'alima min dinika ونزهر الإصلاح في بلادك فيأمن المظلومون من عبادك وتقام المعطلة من حدودك.
Na'am. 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 Mhm. Mhm. Na'am.
Sarkin muminai Imam Ali yake cewa Allahumma ya Allah, wannan yana magana da ubangijin shi.
Alaihi salam. Mhm. Mhm.
Magana da Allah subhanahu wa ta'ala ba a daɗin baki, saboda kana magana ne da wani wanda ya san komai da komai.
Sosai. Ya san haƙiƙanin sosai sosai.
Wannan ba Imam Ali alaihi salam yana magana da mutane ba ne, yana magana da Allah ne, amma yana wajjaha ma mutane magana ɗin.
Mhm.
Ya ce Allahumma ya Ubangiji na ka shaida, innaka ta'lamu, haƙiƙa kai ka sani.
Sosai.
Wannan yana gaya ma Allah ka sani, na san ka sani.
Sosai.
Ya ce ka sani, lam yakun alladhi kana minna munafasatan fi sultani. Wannan aikin da na zo ina yi a wannan khalifancin da wannan gyare-gyaren da nake yi, ba ina yi ba ne saboda ina so in samu mukami in zauna ba.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Ba neman mukami nake yi ba.
Mhm.
Wala iltimasa shay'in min fudulil hutami.
Na'am.
A dunkule mu ce ba neman abin duniya ya kawo ni ba, ni ba mukami nake nema ba, ni ba duniya nake nema ba.
Na'am. Mhm.
Imam Ali alaihi salam bai kake yi? Ya ce walakin linaridal ma'alima min dinika.
Na'am.
Akwai wasu alamomin addinin musulunci, sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka zo aka canza, aka ƙirƙiri bid'o'i.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Mhm.
Yanzu ina so in ɗauke waɗannan bid'o'in in dawo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta asali.
Ya kawo asalin sunnar sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Aikin Imam Ali alaihi salam a halifancin shi na farko shine menene?
Alaihi salam.
Ɗauke bid'a da dawowa da sunna.
Ya kawo sunna. Mm.
Na biyu, Imam Ali ya ce wa nuzhiral islaha fi biladika.
Na'am.
Wannan ƙasar tamu Mu bayyanar da gyara, gyaran da duk wani mutumi da ya ɗaga kanshi ya kalli wannan ƙasar tamu, wannan duniya ɗin ta musulunci, zai ga gyaran a bayyane.
Ta musulunci, na'am. Na'am.
Gyara ne za mu zo mu bayyana. In aka kalli ma'aikata a ce masha Allahu suna aiki yadda ya kamata.
Na'am.
Aka kalli ya yanayin ƙasa yake, a ce lalle masha Allahu nan an aje wannan abin a gurin shi da ya dace.
Ce masha Allah. Na'am.
Ya tattalin arzikinmu yake, ya lafiyar mu, ya tsaro. Muna buƙata ne mu kawo gyaran da duk mutumin da ya shigo ƙasar musulunci ya kalla sai ya ce akwai gyara.
Na'am.
Ya ce fa ya amanal mazlumuna min ibadika.
Na'am.
Wannan gyaran da za mu kawo bayan mun gyara addini, mun gyara ƙasa, mun tabbatar da komai na tafiya a daidai, duk wani ma'abuci haƙƙi mun bashi haƙƙin shi.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Abu na gaba sai ya zama ba a samu wani mai zalunta wani ba.
Na'am.
Sai ya zama waɗanda ake zalunta daga bayinka sun samu aminci.
Mhm. Na'am. Bayan sun wayi gari a da can zaluntansu ake yi.
Ana zaluntar su. Sai ya zama al'amura sun tafi menene daidai, ba wani wanda ake zalunta.
Na'am. Mhm.
Wato mun samar da zamantakewa a tsakanin mutane, zamantakewa mai kyau.
Na'am.
Kaga can ya gyara addini, ya gyara gari, yanzu kuma ya kawo menene al'umma su rayu a tsakanin su rayuwa da ta kyauta da dacewa, wani baya zalunta wani.
Na'am. Mhm. Kuma ya haƙƙaƙa adalci. Na'am.
Wa tuqamul mu'attalatu min hududika, dokokinka da aka ba su hutu mu dawo da su, aka daina amfani da su, yanzu mu dawo da su.
Na'am. Aka daina amfani da su, aka daina aiki da su kullan. Na'am.
Wannan dan Allah dan annabi in ba tajdidi ba da gyara, menene wannan?
Wannan hakikanin tajdidin kenan.
Wannan shine tajdidi.
Hakikanin tajdidi.
So mu yanzu wala Allah wani ya ce wannan ra'ayin yan shi'a ne, shi yasa tashin farko na fara da Bukhari.
Mhm. Na'am.
Bukhari me yake ce muna?
Mhm.
Imam Ali alaihi salam ya zo ya yi sallah.
Na'am.
Da ya gama sallah sai sahabi ya ja hannun ɗaya yake ce mishi Imam Ali alaihi salam ya tuna mana da sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wani irin sallan manzon Allah. Na'am.
Wannan yana nuna wannan sahabin sun manta da menene sallan manzon Allah sallallahu alaihi.
An ɗau lokaci ba a yi irin wannan sallan ba.
Ya ce ko ya yi mana sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam. Na'am.
Wannan yana nuna an daina sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm.
Dan Allah dan annabi yan uwa masu kallon mu, wannan aikin ne al'umman musulmi suke buƙata,
Mhm.
ko kuma Imam Ali alaihi salam ya je ya kai hari a garuruwan kafirai a kashe wannan, a kama wannan, ai wannan. Ni ba ina cewa baya da kyau ba, yana da kyau musulunci ya karu, a bi ma'aunan musulunci, a shigo da wasu musulunci, ba haka kawai a je a kashe su ba.
Na'am. Mhm.
A bi ma'aunai kuma wanda babu shakka mu ce ai sahabban nan da suka je ma'aunai suka bi wannan, la mushkila, yana da kyau.
Na'am.
Amma a zo a yi wannan aikin da Imam Ali alaihi salam yake faɗi, sunan shi matsala,
Mhm.
sunan shi musulunci bai samu ɗaukaka ba.
Wannan hakikanin ma ɗaukakan ita ce shine a zo a tabbatar da addinin
Wannan kamar misalin da muka buga a satin da ya gabata, akwai masu ƙara ma 'ya'yan shehu yawa da zuriyar shehu yawa, tare da sun aje ma shehu wazifa shi da zikirin shi.
sosan. Mhm. Akwai kuma na'am.
Akwai mai cewa ku zo 'ya'yan nan mu ba su ilimi, mu gyara gidanmu, in ana maganar ci gaba a gamu ne, zikirin nan da shehu ya bari mu ɗauko zikirin shehu mu yi.
Na'am. Sosai. Mhm. Mu riƙe lazimin nan dare da rana.
Dan wala me laifi?
Na'am. Mhm.
Dan Allah dan annabi. Malam Mustapha, wanda in muka yi la'akari da ibarar da muka karanta na hadisin da ya gabata, wani yana nuna sallar al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ajiye ta.
Aka makala. Mhm. Alaihi wa alihi wasallam.
Illa a hadisin da muka karanta masu ruwaitar hadisin sun rinka kawo cewa Imam Ali in yayi kaza zai yi kabbara.
Na'am.
Wannan yasa wasu malaman sunna salafiya suka ga a wannan kalmar da suka rinka kawo an yi kabbara an yi kabbara, wannan yana nuna a cikin magabatanmu akwai waɗanda suka zo suka ajiye wannan kabbara ɗin.
Mhm. Na'am.
Saboda haka sai suka fara bahasi, wane ne farkon wanda ya fara ajiye wannan kabbara ɗin?
Na'am. An rage takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, an rage adadin su.
Allahu akbar, an rage. Wanda suka zo suka fara wannan bahasin.
Na Mhm.
Bari wala Allah, saboda wannan wani zai iya iskali ya ce ai wannan abin da kake faɗi sallah, ai lokacin ba wanda ya canza sallah kafin Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Wala Allah kila a zo a ce Muawiya ya zo ya canza sallah din.
Mhm.
Saboda haka Muawiya ba lokacin Imam Ali ba ne, lokacin Imam Ali ne Muawiya ya canza, amma kafin Imam Ali alaihi salam ya zo kowa yana sallah daidai.
Ba a canza. Na'am.
Ce la mushkila, bari mu zo mu tambayi Ibn Hajar al-Asqalani.
Na'am.
Ku haska muna wannan ibarar shi. Gashi nan da bulan rubutu. Yace wa qad rawa Ahmadu والطحاوي بإسناد صحيح عن أبي موسى الأشعري قال: ذكرنا علي صلاة كنا نصليها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، إما نسيناها وإما تركناها عمدا.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
ولأحمد من وجه آخر عن مطرب قال: قلنا يا أبا نجيد، من أول من ترك التكبير؟ قال: عثمان بن عفان حين كبر وضعف صوته. وهذا يحتمل إرادة ترك الجهر. وروى الطبراني عن أبي هريرة أن أول من ترك التكبير معاوية.
Na'am.
وروى أبو عبيد أن أول من تركه زياد.
Na'am.
وهذا لا ينافي الذي قبله، لأن زيادا تركه بترك معاوية، وكأن معاوية تركه بترك عثمان.
Na'am. Na'am. Tarki Uthman. Na'am.
Malam Ibn Hajar al-Asqalani yake ce mata wa qad rawa haqiqa Ahmad da Imam Tahawi, Imam Ahmad da Imam Tahawi sun ruwaita bi isnadin sahihin, da ingantaccen isnadi, an Abi Musa al-Ash'ari.
Ingantaccen, na'am. Na'am.
Abi Musa al-Ash'ari a lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zo ya yi sallah, sai abu kaga ba yawancin sahabin ya faɗi ba, ya ce zakkarana Aliyun salatan.
Na'am. Na'am.
Imam Ali yanzu ya zo ya tuna mana da wata sallah. Wace irin sallah?
Na'am.
Kunna nusalliha, mun kasance a can da muna sallatar ta ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
Mun kasance, wannan labarin madi ne, ya wuce. Me yasa kuka bar wannan sallah din har Imam Ali alaihi salam zai tuna muku? Yace in ma nasina ha, wannan sallah in muka yi makan mu insafi da adalci, ko dai mun manta sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa in ma taraknaha amdan, ko da gangan muka aje sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Wannan mun karanta wannan hadisin kamar yadda mun nakalto shi a gurin Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda Sheikh Shu'aib al-Arnaud ya ce sahihun ne.
Hanbal, na'am. Sahihun ne, na'am.
Ya ce wali Ahmad. Yanzu Ibn Hajar al-Asqalani yana so ya ce ma ka sani fa wannan matsala din a lokacin kafin Imam Ali alaihi salam ya zo fa ta fara aukuwa.
Salam. Na'am.
Ya ce Ahmadu yana da ruwaya a wata fuska an Mutsarrib, daga Mutsarrib. Kaga daga cikin waɗanda suka faɗi cewa Imam Ali alaihi salam ya tuna musu sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai Imran ibn Husayn.
Alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Mun karanta ruwaya shi a Sahihul Bukhari.
Bukhari, na'am.
Sai masu waɗanda yake ba labari da labari ya bazu, wannan yana nuna ba kila waɗancan ba ne da ya ba labari, Allahu a'lam. Amma zahirin ruwaya din ba waɗancan ba ne, tunda kaga ya ja wani mutum a gefe ne, ya ja hannun wani mutum ne in sahal yake ce mishi ya tuna muna.
Na'am, yayi wannan maganan da shi.
Wannan yana nuna nan gaba ma zahirin wannan hadisin ya gaya ma wasu mutane. Sai suka ce ƙulna, sai muka ce ya kai baban Nujai, man awwala man taraka takbira, wane ne farkon wanda ya fara barin kabbara?
Na'am.
Tunda kun a sifar sallar da kuka fara misalta mana ta Imam Ali alaihi salam, kun faɗa mana yana kabbara.
Na'am, yana nuna cewa na'am,
Wannan a maganar ku yana nuna har kabbara a sallah din an samu an waye gari an daina yin kabbara a sallah.
akwai canji gare ta. Na'am.
Qala Usman ibn Affan, sai ce Khalifa Usman shi ya bar wannan kabbara din. Hina kabara, a lokacin da ya manyanta, wa da'ufa sautuhu, sautin shi ya zama yayi rauni. Ibn Hajar al-Asqalani ya san cewa wallahi wannan mujarradin mu ce Khalifa Usman ya tsufa da girman shekaru, wannan yasa ya bar kabara, wannan fa ba zai warware matsala ma ba.
Girman shekaru ya kama shi, bai warware matsalan fa
Saboda la aƙalla ko da bai yi kabbara aka ji ba, amma zai iya faɗinta.
sosai.
Saboda haka uzurin ya girma da sautin shi ya yi rauni baya warware matsala.
Na'am.
Sai ya ce wa hadha yuhtamalu iradatu tarkil jahari. Ya ce wannan yana nuna ƙarshen abin da za mu ce yana faɗin kabbara amma baya bayyana ta.
To fa. Kagan dole ya samo mafita ga maganan shi.
Dole dole, wa illa in ya zama cewa ana nufin saboda kawai ya tsufa dai aji kabbarori a sallah.
Na'am.
So la aƙalla zai iya faɗi ba sauti bai bayyana ba. Sai Ibn Hajar al-Asqalani ya ce akwai tsammanin cewa fa wannan fa dole mu ɗora shi mu ce fa yana nufin bayyanawa.
Na'am. Na'am.
Bayyanawa ne baya yi. Bari mu ƙara ma Ibn Hajar al-Asqalani.
Muƙaddara wannan ihtimalin, wannan tsammanin da ka kawo akwai shi, yana faɗi amma ba a ji.
Akwai shi. Mhm.
Sauran sahabban fa?
Ya kamata a ce su
Su sun san ya tsufa, su ma da sun tsufa ne.
Sannan kuma in haka ne, me ya kawo shi wannan sahabin ya ce ya tuna mana?
Ya tuna musu baya da ma'ana.
Ba bai ba da ma'ana.
Ba wani matsala ba ce da ya zama cewa wai mutum ɗaya yake yi ba.
Lalle inda mutum ɗaya ne bai buƙata a ce ya tuno mana.
Matsala bai da buƙata, ba buƙata.
Na'am.
Sai dai a ce masha Allahu, Imam Ali ya zo yana sallah yana bayyana kabbara kamar yadda manzon Allah yake yi, amma khalifa wani da ya wuce baya bayyanawa.
Na'am.
Wannan matsala ba matsala ba ce ta rashin bayyana sauti ba, malam.
Sosan gaske.
Su sauran sahaban me suke yi to?
Sosai. Mhm.
Daga nan Ibn Hajar al-Asqalani ya shiga wani bahasi, ya ce to yanzu fa za a fara bahasin fa. Yanzu kai wannan hadisin da ka kawo yana nuna Khalifa Usman ya taka rawa a barin sallah din, ko da ko mun ko da ko mun ɗauka kabbara ce da maganar ya tsufa, amma dai ya taka rawa.
Mhm. A barin kabbara cikin sallah. Mhm. Sosan gaske.
Wannan kuma ka'ida na hukunta ya ja ma mutane kunne, ya ce musu to kun ga na tsufa ne, ba na iya yin kabbara yanzu, gashi kuma kada wani ya kuskure ya irin wannan aiki.
Na'am. Akan wakala da yake ba ma so mu faɗaɗa basin.
Eh, eh,
Ai, ya kamata a lokacin da ya kai wannan matsayi na shekaru ya ayyana wanda ko da misali in ya faɗi sannu ne shi sai shi isar ma mutane.
eh. Wallah wala wannan yana nuna babu ladan a wancan lokacin, Malam Mustapha.
Akan wakala.
Allah ka fara bahasi Bilal wani aiki Bilal yake, kaga Bilal kiran sallah yake. Wannan akwai buƙatar Usman ne zai, Khalifa Usman ne zai daga murya kowa ya ji.
Na'am.
Wannan yana nuna babu ladan. Yanzu masu ladan akwai bayan tun su gaya mana ina suka samu ladan.
To shi ma wani
Allah karim, bana so mu buɗe da Malam Mustapha.
to shi ai dama shi
Kyale shi kawai duk mukaddara cewa akwai ladan ɗin nan da sauransu.
akan wakala.
La akalla tambaya su sauran sahabban fa.
Na'am.
Daga nan ya shiga ya ce Dabarani ya ruwaita daga Abu Huraira.
Mhm.
Ya ce anna awwala man taraka takbira Muawiya.
To
Lala, Muawiya ne ya fara kirkiran wannan matsala din.
gaga dai waccan ma dai tana da faruwa.
Kaga Muawiya ya fara kirkira. Kaga Muawiya yana gwamna a Sham, ya zo ya kirkiri wannan bid'ar.
Mhm. Mhm.
Sahabbai suna Madina, Muawiya sabon shigowa addinin musulunci, nan gaba za mu faɗi akwai sahabban da suke cewa lokacin da muka yi wannan a lokacin manzon Allah, lokacin baka yi imani da Allah ba, suna yi mishi gori.
Sosai.
Sabon shigowa musulunci ba, sahabban nan sun daɗe ana sallah, sun yi fatahu, sabiquna lawwaluna minal muhajirina, wani yana gwamna a Sham, suka zo suka biye mishi, suka ji sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka manta da ita.
Sosai. Mhm. Su kuma mai hukuncinsu?
Wani abu ne yake gairu maqul, hankali baya ɗauka shi.
Gaira ma'qul. Kullan hankali bai karɓan shi.
Ya ce sai ya ci gaba ya ce warawa Abu Ubaida. Dama a ka'ida kuma yan uwa masu kallon mu a kaddamar da irin wannan matsalolin, wallahi bayan da za a yi fa malamai wai su barka a bahasinka a bincikenka wai rana tsaka kawai ka zo ka gani shi ka wuce wai su ƙyale ka, lala, akwai buƙatar su haifar da kila wakala.
Mhm. Wai ka gane la sai an yi dabaru. Na'am.
Wannan yasa akwai abubuwa da yawa Imam Ali alaihi salam ya yi faɗa da su, daga baya aka ƙirƙira mishi hadisi aka ce ya yi imani da su.
Mhm. Na'am.
Kana fara magana a ce ai Imam Ali da kanshi ya ce yarda, ala gafarta malam, Imam Ali da gaske ya faɗi ko an kirkira mishi ya faɗi?
Sosai.
Wasu abubuwan Imam Ali ya yi faɗa da su ne, amma da suka ga bayan wucewar Imam Ali, masu gudanarwa suka ga Imam Ali ya haifar musu da matsala, matuƙar suna so su more su ci duniyar su bisa tsinke, akwai buƙatar su cire khalifancin Imam Ali gabaki ɗaya a lissafi.
Kawai ƙirƙiro mai Mhm. Na'am. Sosai.
Kuma tasirin shi ba zai yi su cire shi ba, akwai abin da za su iya ƙirƙirar wani sabo, kuma sun ƙirƙira sun ci nasara.
Su kawo hadisai shiryayyu. Mhm. Sosai.
Akwai abin da za su iya zuwa su hana ya yaɗu. Akwai abin da za su zo su cakuɗa gaskiya da ƙarya. Akwai abin da suna da buƙatar su ƙirƙiro har da Imam Ali alaihi salam ya yarda da wannan bid'a ɗin.
Mhm.
Kuma a je a karanta tarihi.
Na'am.
Shi yasa ana magana Imam Ali ma ya ce ala gafarta malam thabbit al-arsha thumma anqush.
Mhm. Sun man kushi alaihi.
A so a mu girmama, shi yasa mu muke faɗi kullum a girmama hankali.
Mhm.
So ya ce warawa Abu Ubaid.
Mhm.
Abu Ubaid ya zo ya ƙara matsini billah. Ya ce anna awwala man tarakahu Ziyadu. Lala, ba Muawiya ba ne, gwamnan Muawiya ya bari. Wannan kaga yana nuna Muawiyan ya zama menene, har ya zama khalifa. Yaushe Imam Ali ya zo ya gyara sallar da ya bar duniya wa aka zo aka kirkire ta?
Mhm. Shi ne magana hankali.
Ya bar duniya aka zo aka kirkire ta.
A lokacin shi Imam Ali alaihi salam bai ma bisa wannan doron duniya.
Ya bar duniya malam.
Na'am.
Sai Ibn Hajar ya ce wa hadha la yunafi alladhi qablahu. Mu girmama hankalinmu da ilimi, wallahi wannan baya kore cewa Khalifa Usman shi ya fara barin menene kabbara.
Mhm.
La'anna Ziyadan tarakahu bi tarki Muawiya. Ziyadu Muawiya yake takalidi da shi. Yana bin Muawiya ne ido rufe. Muawiya ya bari, ya bari. Baya so ya zo ya ce ma kai tsaye Muawiya yana takalidi da Khalifa Usman.
Shi
Ya ce wa ka anna Muawiya tarakahu bi tarki Usman. Ka ce da shi Muawiya ya barta da
Shi ma dan ya ga dai Usman din ya bari ne shi ma.
Wannan mun faɗi, mu yana cikin bambancin mu da sauran malaman nan. Ba su da suka kwana kwana suke yi. In dai ya bari da sunan shi, ka zo ka faɗi. Bai bari ba, bai bari ba. Wala me waƙa Waƙa anna Muawiya kawai ya bari saboda Khalifa Usman ya bari, ko bai bari ba saboda Khalifa Usman ya bari ba, sai ku zo ku gaya muna suwa suka lalata sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kar ka ɓata mutane lokaci. Na'am.
Wannan wani abu ne da yana da buƙatar jawabi. Ba sunan shi an ci ba, ba sunan shi rashin mutunci ba, ba sunan shi rashin kunya ba. Sallar manzon Allah aka zo aka ce an aje, suwa suka aje ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sallar su? Me suke yi? Wannan ba sunan shi rashin mutunci ba, ba sunan shi rashin kunya ba. A ina ya zo? Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari, marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ne, a Shafi'i, ba Shafi'i ne, ba dan Shi'a ba ne. Masabar tafarkin salafiya ne. Wafatin sa shekara ta 852, bugun Darul Ma'arifa Beirut ne, ta hakikin Muhibbuddin al-Khatib ne, juz'i na 2, shafi na 270. Malam Mustapha, wannan misali na farko da muka buga cewa Imam Ali alaihi salam lokacin da ya zo khalifanci an manta da sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma an aje sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da gangan. Sai da Imam Ali alaihi salam ya zo a aikace ya yi sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sahabban da suka san sallan manzon Allah suka rinka gaya ma mutane ya Ita ce sallan manzon Allah.
Kai lalle fa wannan ita ce.
Ya tuna mana da sallan manzon Allah da mu muka manta, ku kuma da kuka zo ba ku tarar da manzon Allah ba, kuke wata sallah da ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa
Wato shi Imam Ali alaihi salam, hadisin da manzo Allah yake cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli, lokacin da ya khalifanci sai da ya jaddada shi.
Ya zo ya jaddada, ya yi sallah. Waɗanda suka manta da ita ya tuna musu. Waɗanda suka barta da gangan ya gaya musu lokacin barin sallan manzon Allah da gangan ya wuce. Waɗanda aka haifa a cikin musulunci, waɗanda aka ce za mu iya ce musu karramallahu wajhahu, aka koya musu sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A wancan lokacin sallah suke yi?
Sai dai salo.
Salo suke, amma salafiya Wahabiyya suka ce muna za a iya ce musu su ma menene?
Salo dai suke. Karamallahu.
Karamallahu wajahu. Mutumin da bai ma san sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, yanzu wa yake bauta ma wannan lokaci?
Lalle al'amarin ma nasu yayi zama asuwa.
Malam, mu je mas'ala ta gaba. Wannan mun faɗi a gurguje muke.
To da yake aka makalla kaman lokacin tahiya hutu yana kallon bai wuce minti 1 ko 2 ba haka.
La mushkila, bari mu karanta hadisi. Matsala ta gaba, hadisi ku haska muna a Muslimu. A can mun fara da Bukhari, yanzu bari mu fara da Muslimu. Kada wani ya zo ya ce wannan kaza, la la la, ina karanta a menene, a manya manyan littafai na fara. Ya ce hadisi mai namba 321. Ya ce qala Abdullah ibn Shaqi kana Uthman yanha 'anil mut'a wa kana Ali ya'muru biha. فقال عثمان لعلي كلمة، ثم قال علي: لقد علمت أنا قد تمتعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: أجل، ولكننا كنا خائفين. Lokaci yayi, za mu je hutu, mun dawo zan fasara.
Na'am, to insha Allahu haka ya kamata. Muka je hutu sai mu abuna.
Wala mushkila, Malam Mustapha.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan shiri ya ƙayatar ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai fassara mana wannan ruwayan. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Kogin ilimi Aliyu babban bahari, ƙofar ilimin annabi babban masani. Farko sunan tabara Allahu gwani, shi ɗaya ke yanda ya so ba mahani. Karen ilimi ka ba mu haske da sani, zama waƙe Imam Aliyu babban masani. Karo tira ga sidi tekun masana, manzan Allah Rasulu shi mahiru.
Su babu wani. A al'adar mu duka don mujiya, sai mun kai gaisuwar mu ba ma gajiya. Malam ya hankuri da shirin makiya, Shehul Mazalum Imamu ya tara sani. Sai da mun jaddada muna tare da kai, hanyar Allahu kai ka dora mu a kai. Dukkan makiyinka sun buga sun gaza kai, a cikin ilimin suna ga sun sha lahani. A yau manufar mukan riƙon alƙalami, ba kai ya ce ba kun ji ko wahani. Waƙa ce gun Aliyu babul ilimi, in har baka san shi ɗin ba nemi gwani.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kafin mu je kun karanta mana wata ruwaya wadda ba ku fassara ba muka je hutu, bismillah ku.
To, Malam Mustapha, Imamu Muslim yake cewa a hadisi mai namba 321 yake cewa Abdullahi ibn Shaqiq yana cewa kana Uthmanu yanha anil mut'a.
Na'am. Na'am.
Khalifa Usman, salon da ya ɗauka a lokacin gudanarwar shi shine ya hana mutane haɗa hajji da umra, ko kuma ya haɗa umra da hajji.
Na'am, kenan irin aikin hajji na tamattu'i.
Irin na tamattu'i, wanda kaga mutum zai yi umra ne ya sannan ya yi hajji, wanda zai haɗa hajji, zai haɗa umra da hajji a lokaci guda.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa kana Aliyun ya'muru biha.
Mhm.
Shi kuma Imam Ali alaihi salam ya kasance ya'muru biha, ya'muru biha.
Biha.
Ko da yaushe Imam Ali yana umarni a hajjin tamattu'i, a haɗa umra da hajji.
Da ai hajji tamattu'i. Na'am. Na'am.
Shi kuma Khalifa Usman, hanyar da ya ɗaukan makan shi shine menene?
Mhm. Ya hana tamattu'i.
Hana wannan tamattu'i.
Na'am. Mhm.
Sai ya zama Khalifa Usman yana cewa ayi, yana cewa kar ayi.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yana cewa ayi.
Cewa ai. Wato wannan ma tun lokacin shi Usman yana halifa.
Tun lokacin shi, tun lokacin yana khalifa.
Na'am.
Sai ya zama an samu mazhaba.
Mhm.
Mazhabar Ali shine yi, mazhabar Usman shine kar ayi.
Na'am. Shi kuma kada a yi. Na'am.
Faqala Usman la Aliyin kalimatan. Sai Imam Ali, sai Khalifa Usman ya gaya mai Imam Ali alaihi salam kalima.
Mhm.
Wanda kaga ala zahiri a nan shi bai faɗi menene ya faɗi.
Wace irin magana ce ya faɗi?
Amma dai zahiri za mu ce muka yi la'akari da siyaki da yadda magana ta fito, zai ce mishi ne wai me yasa ina cewa kar a yi, kana cewa a yi?
Mhm. Na'am, wata magana ce dai haka ta faru, wala Allah ma mara daɗi ce.
Sun maƙala Aliyun, galiban in kaga sun ɓoye magana ɗin dole wani abu ne da ba sa so su faɗi.
Mhm. Na'am, maran da na'am sosai.
Sun maƙala Aliyun, sai Ali yake cewa laqad alimta anna qad tamatta'ana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ka sani wani abin da kace cewa kar a yi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ni da kai dukkan mun yi shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Mhm.
Me yasa ba zan ce ai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ba?
Alaihi wa Mhm.
Da ni da kai mun sani ko tare da manzon Allah mun yi wannan aikin.
Mhm.
Me yasa yanzu za a zo hana mutane? Faqala ajal, ya ce eh mun sani, walakin kunna khaifin. A wancan lokacin mun kasance menene? Muna jin tsoro.
Na'am.
Wannan kaga iyanan Imam Ali alaihi salam ya bashi amsa, bai bashi amsa ba, iyanan Musulmi ya tsaya mana da wannan hadisi.
Salam. Mhm. Mhm.
Wa riwaya ta gaba, wannan yana nuna a riwaya ta gaba zai bayyana cewa tattaunawa tsakanin Khalifa Usman da Imam Ali alaihi salam akan wannan, da shi Khalifa Usman yake cewa a bari, Imam Ali yana cewa a yi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aikata.
Ali alaihi salam, na'am. Mhm. Alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Kaga a nan Musulmi ya tsaya mana. Wannan yana nuna sun sake aukuwa Tsakaninsu, ɗayan ya ce a bari, ɗayan ya ce a aikata.
Ya ce sai a yi.
Tare da cewa kuma shi Musulmi ya ce muna Khalifa Usman ya faɗi lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yin wannan aikin.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam ya yi sosai.
Hadisi mai namba 323 yake cewa an Sa'id ibn Musayyab qala ijtama'a Ali wa Usman bi Usfan فكان عثمان ينهى عن التمتع أو العمرة.
Na'am.
فقال علي: ما تريد إلى أمر فعله رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تنهى عنه؟
Na'am.
فقال عثمان: دعنا منك. فقال: إني لا أستطيع أن أدعك. فلما أن رأى علي ذلك أهل بهما جميعا.
Na'am.
Muslimu da ya ƙara ba ya ce ku barin ka ya gaya muku kadiyar fa ba a nan gurin ta tsaya ba. Khalifa Usman ya gaya mai lokacin ana jin tsoro ne, shikenan Imam Ali alaihi salam ya bar magana.
Ya ƙyale shi kenan.
La la la.
Na'am.
Ya ce Sa'id ibn Musayyab ba mu labari an haɗu da Imam Ali alaihi salam da Khalifa Usman a Usfan. Usfan sunan alƙarya ne kamar yadda wasu malamai suka faɗi.
Na'am.
Ya ce fakana Usman a lokacin da aka haɗu, kaga hanya ce tunda hanyar zuwa Madina ce, suna cewa tsakanin Makka da Madina, so hanya ce ta zuwa Madina. Kaga tsakanin Makka da Madina, so hanya ce, kaga tunda aikin hajji za su je a bisa ɗabi'a za su biyo ta wannan hanya tunda guri ne tsakanin bainal Madinati wal Makka, suka ce tsakanin Makka da Madina.
Na za su shigo Makka ne sosai. Na'am.
Ya ce fakana Usman yanha anil mut'ati aw al umra.
Na'am.
A lokacin da aka kama hanya, wanda kaga yana nuna waɗanda za su kama hanya su tafi wannan zuwa aikin hajji din, nauyin da ya hau kansu daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine su yi hajjin tamattu'i, su haɗa umra da hajji.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tamattu'i yake.
Sai Khalifa Usman yana gaya musu kar su haɗa umra da hajji, ko kar su haɗa umra da hajji, kar su yi hajjin tamattu'i.
Na'am. Tamattu'i, na'am.
Faqala Ali, lokacin sai Ali yake ce mishi, me kake nufi kana hana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aikata?
Sallallahu alaihi wa
Wannan kaga ba wancan ba ne da ake cewa sai da Usman yayi magana sannan ya gaya mai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi.
alihi wasallam.
Wannan yana nuna ba wata matsala bace da ta auku so ɗaya ta wuce ba. Faqala Usman, sai Usman yake cewa da'ana minka.
Na'am.
Wato kamar dai kawai ka daina shiga sha'anin mu in san hatta abira in za mu yi Hausa, ko ka daina shiga sha'anin mu.
Na'am.
Faqala Ali, Imam Ali yake cewa ni ba zan iya ƙyale ka ba.
Na'am.
Matuƙar za ka zo ka yi abin da yake ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba zai yi ƙyale ba.
Ya saba ma koyarwar manzo Allah. Na'am.
Wa yake faɗi? ‘Yan uwa masu kallon mu, Musulmi ya faɗi. Ku je ku tambayi malaman nan tsakaninsu da Allah, a Musulmi akwai wannan ko babu?
Na'am.
A lokacin da Imam Ali ya fahimci cewa yanzu in tsaya magana da wa'azi ba zai warware matsala ba. A lokacin da Imam Ali ya fahimci cewa wannan magana shi ba ita ce halli ba, a halla bihi ma jami'an.
Na'am. Kawai sai
Kawai shi sai ya yi niyya, ya yi haramin menene, ya yi niyya kawai, ya yi azama, ya yi ihrami akan menene zai yi hajjin umra da abin gan shi.
zai yi tamattu'i.
Kawai ga baki ɗaya ya faɗe su mutane su sani shi baya tare da wannan aiki ɗin. Ya faɗi kawai ya kama hanya ya tafiya shi,
Wato tun da ya yi magana ba a ji ba, bar shi a aikace.
bari ya aikace.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Muslim, aljami'u as-sahihu, wanda aka sani da Sahihu Muslim. A haska mana sunan littafin, marubucin littafin Abul Hussein ne, Muslimu dan Hajjaju dan Muslimu al-Kushairi an-Naisaburi ne ko na Shaburi.
Na'am.
Bugun Darul Jili Beirut ne da Darul Afaqil Jarida Beirut.
Na'am.
Littafin yana da juz'i 8 ne a cikin mujalladi 4. A juz'i na 4 muka nakalto a shafi na 46.
Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, wannan Muslimu ya ƙara muna.
Haka na makalla.
Bari mu zo mu tambayi Ibn Kasir, wanda shi ma tafarkin shi tafarkin salafiya ne.
Na'am.
Ibn Kasir yake cewa a nan gurin Imam Ali alaihi salam akwai magana da ta haɗa shi da Usman. Imam Ali alaihi salam ya ba shi ƙa'ida.
Na'am.
Wannan ƙa'idar akan ta Imam Ali alaihi salam ya rayu a lokacin kalifofi, kuma a lokacin kalifancin shi akan wannan ƙa'ida ya rayu.
Na'am.
Wace ƙa'ida?
Salamullahi alaihi.
Ku haska muna. Ya ce wa kazalika, gashi nan da jan rubutu, kana Uthman ibn Affan yanha anha wa khalafahu Ali ibn Abi Talib kama taqaddama wa qala la ada'u sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam liqawli ahadin minan nas.
Na'am. Minan nasi. Na'am.
Kaga.
Ga Musulmi bai gaya mana wannan zancen ba. Ya ce wa kazalika, haka Usman, kaga ba Usman kawai yake barin hajjin tamattu'i ba. Usman shi ma waɗanda suka gaba, wanda ya gabace shi Haka yayi.
haka yayi.
Ya ce Usman ya kasance yana hana mutane su yi hajjin tamattu'i, su haɗa umra da hajji. Ali alaihi salam ya saba mishi, ya ce kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Ya ce wa qala, sai Ali yake cewa wannan ka'ida akan ta Ali ya rayu a lokacin kuma a lokacin khalifancin shi akan ta ya rayu.
khalifofi, haka Yayi.
Ya ce la ada sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ba zan bar sunnar Manzon Allah ba, la qawli ahadin minan nasi, ba wani ɗan adam a doron ƙasa da zai zo ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni kuma in bi shi. Me muka faɗi ya faɗi a lokacin da ya zo khalifanci shine saboda ya raya wannan sunna.
Wannan sunnan.
Me Ibn Hajar al-Asqalani yake ce mana? Ali alaihi salam ya faɗa ba wani mutum da ya isa ya sa shi ya taka sunnan al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Kaga
Wannan kaga tun suna raye a haka ya rayu da ɗariƙin aula, a lokacin da al'amari ya zo hannun shi dole akan hajjin tamattu'i zai rayu.
hannun shi
Wannan ma ka ce a lokacin khalifancin shi hajjin tamattu'i ake, bata baki ne. Tun baya khalifa akan ta ya tafi.
Tun yana rigima da
kuma khalifan ya faɗi ya ce ba zai yi ba saboda ya saba musu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan a lokacin da ya zo kaga zai taimaka gurin yaduwar wannan sunna, kuma ya faɗi aikin da ya zo yake.
Sosan gaske.
Malam Mustapha,
Akramakallah.
Idan muka zo a ina Ibn Hajar, Ibn Kasir ya faɗi, ko haska muna sunan littafin Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Ibn Kasir ne, wafatin shi shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Daru Ihya Turas Arabi ne, bugu na farko shekara ta 1408, wanda ya daidai 1988 a miladiya kenan, juz'i na 5, shafi na 159. Wannan kaga Ibn Kasir ya fara mana ishara da cewa lalala, ba fa Khalifa Usman ba ne kawai ya fara aji wannan sunnar ba. Kaga kafin shi, kamar yadda malaman suke faɗi, a ƙarshen ƙarshen khalifancin Khalifa Umar shine wanda ya fara assasa a hajjin tamattu'i.
A aje shi, na'am.
Hajjin tamattu'i ko hajjin da ake haɗa umra da hajji. Ni ba ina cewa malamai sun yi ta kawo ijtihadi, ra'ayoyi, wawawa, akwai dalili, ni duk bai dame ni ba da dalili ko babu dalili. Muhimmi sunnar Manzon Allah ce ko ba ta manzon Allah ba ce?
Allah ce ko ba sunnar manzon Allah ya yi.
Ta An bari ko ba a bari ba? An bari.
An bari, na'am.
Wannan shine bahasi. Da wani dalili aka bari, wannan bana da wani alaka da shi. Kuma ni ba ina cewa wai babu dalili ba, dalilin ya inganta ko bai inganta ba, la, duk ba bahasi nake yi ba. Ko haska mana wannan ibaran malamin sunna ne. Yake cewa wa qad sahha, gashi nan da bulan rubutu, ko haska mana, anna Umara nahannasa anil mut'a. Faqala mut'atani kanata ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana anha an-nasa anhuma. Mut'atin nisa'i wa mut'atil hajji. Wannan malamin sunna ya ce waqad sahha qada'an, ya inganta cewa hakika Umar ya hana mutane su yi tamattu'i. Ya ce me ya auku? Ya ce Khalifa Umar a ƙarshen rayuwar shi ya hau mimbari. Ya ce mut'atani, akwai wasu mut'o'i guda biyu da ake yi, kana ta ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana raye, al'ummar musulmi suna yin waɗannan mut'aɗin guda biyu. Wa ana an hannasa anhuma, ni kuma na hana mutane su yi su. A lokacin manzon Allah kuna yi, amma ni yanzu na hana ku yi.
Amma kuma Tofa.
Ya ce mut'atin nisa'i wa mut'atil hajji, shine mut'atin nisa, a auren mut'a, da mut'atil haji, da hada umra da haji wanda muke magana akai. Ya ce waɗannan a lokacin alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana yi, ni kuma yanzu na hana ku yi. Wannan kaga yanzu muna magana akan tamattu'il Mut'atul hajji ne, ba muna magana hajjin tamattu'i ne. Auren mut'a, wala Allah wani ya zo ya ce an ruwaito kaza, wallahi maulana hadda Imam Ali alaihi salam suka kirkira ma ƙarya, suka ce hadda shi ya ce menene an hana.
Na'am. Shi na'am.
Da waɗanda suka kirkiri ƙaryar da basira ta ɓace musu, sai suka faɗi maganar da kana jin ta kasan bayan da za a yi ta gangaro a gabakin mutumin da yake cewa ba dan Umar ya hana ba da ba a samu mazinata ba face 'yan kaɗan ko kuma shaƙiƙai ba.
Na'am. Daga Imam Ali. Na'am. Na'am.
Ba za su haɗu ba.
Ba su haɗuwa tunda shi Imam Ali ga maganar shi sananniya.
Ga magana shi.
Na'am.
Allah karim. Wannan wani malamin suna ne ya faɗi.
Mhm.
Ku haska mana sunan littafin Al-Mabsut ne na Sarkhasi, marubucin littafin Shamsuddin Abubakar Muhammad ibn Abi Sahal ne.
Na'am. Na'am.
A dirasa da tahqiqin Khalil Muhyiddin ne. Za ku taimaka a haska mana masu kulawa.
Na'am.
Bugun Darul Fikir ne lataba'a wa nashr wa tawzi.
Mhm.
Za a taimaka a haska muna Beirut, Lubnan, bugu na farko shekara ta 1421, wanda shekara ya dace da miladiya shekara ta 2000.
Mhm. Na'am. Na'am.
In kuna jin mu za ku taimaka ku haska muna masu kallo su ga a ina muka ɗauko.
Eh, saboda mutane su ga inda ruwa. Na'am. Na'am.
Juzi'i na 4 shafi na 47. Wala Allah zai iya yiwa kila na'urar haskawar ta samu mushkila, Allahu alam.
Ko kuma ya zama eh, haka ne insha Allah.
So wannan dai a gurin da muka ɗauko wannan magana ɗin.
Mhm.
Malam Mustapha, wannan maganar cewa wala Allah wani ya zo ya ce ai wannan malamin ne yake cewa me yasa shi musulmi bai faɗi ba, mu ce la mushkila, zo mu je musulmi shi kuma me ya faɗa.
Aka makalla. Mu ga shi kuma Muslim. Na'am.
Ku taimaka ku haska mana wannan hadisi din mai namba 3036, yake cewa an Imran ibn al-Husayn qala i'lam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jama'a baina hajjin wa umratin thumma lam yazal fiha kitabun ولم ينهانا عنهما رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فيها رجل برأيه ما شاء.
Mhm. Kamar abun haska ne ɗan samu matsala insha Allah.
Wannan malami din yake cewa Muslimu yake faɗa cewa daga Imran ibn Hussein yake cewa i'lam, ku sani, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah.
Mhm. Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan dai Imran ibn Husayn da ya gaya mana cewa Imam Ali alaihi salam ya tuna musu da sallar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa i'lam, ku sani, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a baina hajjin wa umratin.
Alaihi salam. Sallama. Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Manzon Allah ya haɗa hajji da umra, ya haɗa hajji da umra, ya yi hajjin tamattu'i.
Mhm. Hajji da umara na. Tamattu. Na'am.
Thumma lam yazal fiha kitabun, sannan Allah bai saukar da wata aya alqur'ani ba.
Mhm.
Walam yanhana anhuma Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai hane mu daga yin su ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kaga na farko manzon Allah a aikace yayi, aya alqur'ani ta sauko, manzon Allah yayi aiki da ita.
Na'am. Mhm.
Sannan Allah bai saukar da wata aya da ta goge wannan aya alƙur'anin ba.
Na'am.
Sannan manzan Allah bai zo ya ce ma mutane ku bari ba.
Na'am.
Ya ce kala fiha rajulun bi ra'ayihi ma sha'a. Sai aka samu wani mutum kawai ya zo ya ga abin da ya ga dama. Wannan sahabin yana nuna wallahi duk waɗannan tawilolin da aka yi ba fa wasu dalilai ba ne na a zo a gani.
Shi ma kanshi bai goyon bayan ra'ayi. Mhm. Mhm.
Kawai ra'ayi ne da Khalifa Umar ya gani ya dace kawai ya zo ya hana mutane. Allah ya ce ayi, manzan Allah ya aikata, Allah bai saukar da aya ya hana ba, manzan Allah bai hana ba.
Na'am. Mhm.
Ya ce qala fiha rajulun bi ra'ayihi ma sha'a.
Na'am.
Aka samu wani mutum ya zo da ra'ayin shi,
Mhm. Shi ya faɗi abin da ya faɗi.
ya faɗi abin da ya ga, ya abin da ya ga, abin da muka yi Hausa mu ce ya faɗi abin da ya ga dama.
Na'am. Na'am.
Wani a ina ya zo?
To, akan makalla in abin nan kuka faɗi da ya zo, ko za mu je hutu wanda insha Allah muka dawo sai mu ci gaba da shi ba sai.
To ya zo Aljami'u a Sahih, marubucin littafi ɗin Sahihul Muslim, ko kuma mun je hutun mun dawo sai in haska gurin da na ɗauko insha Allah.
Na'am. Na'am. Eh, to insha Allahu masu kallonmu masu daraja, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma muna ba da haƙuri akan ɗan tangarɗan da aka samu na nunawa.
Malam.
Insha Allah da fatan muka dawo daga hutu za a ci gaba da kasancewa da mu.
Ali, warwaran dukan kulli, yarda na baje koli, magana akan Ali, domin a gane wane ne Ali.
Ali, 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 Marhaban da maulidin Ali.
Rabu ruwan salatanka, ka yi shi kan masoyinka, Almustapha amininka, da ‘yan gidansa tsarkaka, Hassan Hussein Zahra'u Ali.
Ali, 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 Marhaban da maulidin Ali.
A gaida makusantansa, masu isa irin tasa, a so su ne faladansa, a bi su ko umarninsa, dukan mabi na ya riƙe Ali.
Ali, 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 Marhaban da maulidin Ali.
To ni fa kar ku zarge ni, Aliyu na riƙe tsani, da shi kaɗai nake joni, da shi fa na yi imani.
Ali, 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 Ali,
Ƙofar na biyu wane ne Ali?
Marhaban da maulidin Ali.
Zan magana kaɗan kan shi, a matsayin da an bashi, idan akwai ya tamkar shi, to wani sai ya kawo shi.
Ali, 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 Ali,
A gunmu daga manzo sai Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Shi ɗan uwan ma'aiki ne, a nasaba ƙaninai ne, gashi mijin ɗiyatai ne, gashi wasi na manzo ne, ko daga nan ina tamkar Ali.
Ali, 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 Marhaban da maulidin Ali.
Ni sai na rasa mai zance ga wanda Mustapha ya ce, abin shi ne kawai dace, da ni da Ali ƙauna ce, Allah ka yassaran waƙar Ali.
Ali, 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 Marhaban da maulidin Ali.
Gabas da yamma na duba, kudu arewa na duba, ban samu mai kamar shi ba, a haihuwar cikin Ka'aba.
Ali, Ali, Ali,
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Akar makalla, kun karanta kafin ku nuna inda kuka nakalto shi wannan ruwayan sai muka je hutu. Bismillah.
To Malam Mustapha, mun karanta hadisin da Muslimu ya ruwaita.
Na'am.
An Imran ibn Husayn qala, yake cewa i'lam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'a baina hajjin wa umra thumma lam yazal fiha kitabun wa lam yanhana anhuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fiha rajulun bi ra'yihi ma sha'a.
Sallallahu alaihi wa Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa na'am. Na'am.
A lokacin uban tafiya alkhatam muna hajjin tamattu'i, aya alqur'ani ta zo da shi, manzon Allah ya aikace, kuma wata aya bata zo ta ce an goge wannan ayar ba, kuma manzon Allah bai ce muna ba mu bari.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
Muna cikin wannan aikin, wani mutum ya zo ya ga ya kamata ya hana al'ummar musulmi wannan aikin, ya hana su.
Na'am.
Waye faɗi? Musulmi. Dan Allah, wala Allah wani ya ce Judi ya yi zagi, dan Allah dan annabi, in zagi ne ni na yi.
La, abin da Muslim ya faɗi da kanshi. Na'am.
Ku haska muna ina Muslimu ya faɗa.
Mhm.
Aljami'u as-sahihu, marubucin littafin shine dai Muslim ɗan Hajjaju. A bugun Darul Jil ne littafin da muka yi amfani da shi, da Afaqil Jadida da Darul Afaqil Jadida Beirut.
Mhm.
Littafin yana da juzu'i 8 a cikin mujalladi 4, juzu'i na 4, shafi na 46.
Na'am.
Malam Mustapha, wala Allah wani ya ce ku ne ba kwa son magabata, ba kwa yi musu bayani mai kyau, wa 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 ila akhiril qa'ima.
Na'am. Mhm. Mhm.
La mushkila. Bari mu zo mu tambayi Allama Albani ya yi muna ta'aliki akan wannan ruwaya.
Shi kuma me ya fahimta ga magana? Sosai. Na'am.
Ko haska muna, ya ce ja'a fi sahihi Muslim min hadisi Imran قال تمتعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم متعة الحج ثم لم يزل القرآن بنسخه ثم قال رجل رأيه ما يشاء.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
Yake cewa hadha raddun na'imun wa latifun.
Na'am.
فهو بقوله ثم قال رجل يشير إلى عمر أنه اجتهد فنهى الناس عن التمتع فهو ليس بجاهل ولكن بدا له شيء جعله يأمر المسلمين بالإفراد وينهاهم عن التمتع Wa Uthman ibn Affan jara ala sunan Umar ibn al-Khattab fi an-nahy an at-tamattu'i an al-umra ila al-hajj.
Bira. Na'am. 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 Na'am.
ذلك أنه في خلافته خرج حجا وأعلن ذلك. فوقف في وجهه علي بن أبي طالب وقال: ما لك تنهى عن شيء فعلناه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لبيك اللهم بحج وعمرة. قالها في وجه الخليفة. فعلي فهم وعلم شيئا لم يفهمه عثمان. Wannan ta'alikin farko, al'allama Albani yake ce muna yana ta'aliki akan hadisin da Hussein, Imran bin Hussein ya faɗi. Ya faɗa. Ya ce hadha raddun na'imun wa latif. Wala wannan raddi ne mai kyau kuma a tsanake. Cewa wannan abin ku sani aya alqur'ani ce. Manzon Allah ya aikata, ba aya alqur'anin da ta hana shi. Kuma manzon Allah bai hana mu ba. Ya ce ba wata ayar da ta goge wannan aikin. Ya ce fa huwa bi qawli, saboda haka a zancen shi da ya ce thumma qala rajulan, wani mutum ya faɗi ra'ayin shi, ya faɗi abin da ya ga dama akan wannan mas'ala ɗin. Yushiru ila Umar. Allama Albani ne, ina fassara ne. Wala kala Allah ne ce Judi ya ce lala, Allama Albani Kafin ne da shine ne da kufurun ya ku ayyuhas salafiya wahabiya ku dora ma Allama Albani.
Albani ya faɗa.
Ya ce yana nufin Umar. Annahu ijtahada, Umar ijtihadi yayi. Wani irin ijtihadi?
Muqabilin nas.
Ya je a alqur'ani ya ɗauko hukunci ko a sunnan manzon Allah? La la la, alqur'anin ya faɗi, manzon Allah ya faɗi, amma ya zo ya yi ijtihadi wanda yake kishiyanta aya alqur'ani da menene?
Shi kuma ya Da hadisin manzon Allah
Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa na hanna sa an tamattu'i. Ya hana mutane su yi hajjin tamattu'i. Allama Albani bai sani bane, ya ce fa huwa laysa bi jahilin, ya sani cewa manzon Allah ya yi. Ba wai bai sani bane, walakin badalahu shay'an ja'alahu ya amru al-muslimina bil ifrad. Wani abu ne yayi mishi, ya bayyana mishi, ya ga cewa ya kamata al'ummar musulmi su aje wannan sunnan manzon Allah, su aje wannan aya alqur'anin, wannan aiki.
su zo su yi Tofa.
Wa yanhahum, ba kawai ya bar su da zaɓin su ba, wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga lala, ya rinka hana su yin tamattu'i. Ya ce wa Uthman ibn Affan jara ala sunan Umar. Khalifa Usman da ya zo akan sunnoni, kaga ba sunna ɗaya ba, akan sunnonin Umar ya tafi. Bin nahya an tamattu'i an al-umra ila al-hajj, shi ma ya zo ya hana tamattu'i. Zalika annahu, me yasa? Saboda a lokacin khalifancin shi ya fita hajji, yayi sanarwar wannan, ya hana mutane. Ya ce a lokacin da wannan Imam Ali alaihi salam ya zo ya tsaya a gaban shi, ya ce me yasa kake hana al'ummar musulmi su aikata abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aikata? Ya ce labbaik Allahumma bi hajji wa umra. Kawai Imam Ali yayi ihrami, ya ce labbaik Allahumma bi hajji wa umra.
Wa umra.
Shi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi Ya ce qala fi wajhi al-khalifa, ba wai bayan idan khalifa ya faɗi ba, lala, gaba gare shi ya gaya mishi, yana fuskantar shi ya gaya mishi, ya ce ba za a bi wannan abin naka ba, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za mu bi.
Zai yi a aikace ma a gani.
Ya ce fa Aliyun, saboda haka Ali ya gano, ya fahimci, ya san wani abu da Usman bai gane shi ba. A nan Allama Albani ya san za a haukan shi. A ce sahabban nan sun fi mu ganewa, kaza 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 kaza. Yanzu Allama Albani zai zo ya yi rigakafi, saboda ya san yanzu za a haukanci a fitar da shi addinin musulunci. Ko haska muna da jan rubutu. Ya ce fala yanbaghi an yaqula qa'ilun alaisu a'lama minna aw afhama minna.
Minna, na'am.
فهذا نقوله دائما، ولكن عندما تكون المسألة مختلفة فيها بين الصحابة فلا ينبغي لأحد أن يتعصب لأحدهم، فينبغي أن نبحث الموضوع بحثا علميا. فعمر بن الخطاب نهى عن التمتع، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر به. فهل هناك مسلم مهما كان محبا لعمر بن الخطاب يمكن أن يجعل نفسه عمريا في كل مسألة؟ فهذا مستحيل. لأنه سيجد عمر يقول قولا والصواب بخلافه. Allama Albani ya san yanzu za a haushi, za a ce ai kun fi su ganewa ne, sun fi mu ganewa, sun fi mu ilimi, sun fi mu sanin sunna, me yasa za ka faɗi wannan? Ya ce fa hadha naqulu da'iman, mu ma ko da yaushe haka nake faɗi ni ma. Wallahi ba ku kaɗai ba ne ahlus sunna, ni ma ina faɗin sahabban nan sun fi mu sani, sun fi mu ganewa. Ya ce walakin, sai dai a lokacin da mas'ala ta zo, sahabban nan da muke faɗi sun fi mu ganewa, sun fi mu fahimta, suka zo suka yi muna saɓani, sai kuma mu zo mu ce sun fi mu ganewa tare da saɓani? Ba zai yi ba.
Kagan ya kamata ne a yi amfani da hankali da ilimi.
A yanzu a yi amfani da ilimi da hankali. Dole ɗaya daga cikinsu daidai yake, ɗaya kuskure yake yi.
Sosan gaske.
Na'am.
Ba kawai mu ce sun fi mu ganewa ba, sun fi mu ilimi. Ya ce ni ma na faɗin haka.
Na'am. Mhm.
Ko da yaushe aka yi magana na faɗin sun fi mu ganewa, sun fi mu ilimi.
Mhm.
Shi kanshi wannan sun fi mu ganewa, sun fi mu ilimi. Dan Allah ai haƙuri. Aya Alƙur'ani ce ta faɗi haka.
Na'am. Lallai in babu wani nassi sarihi a kai.
Hadisin manzon Allah ne. Akwai buƙatar dalili akan shi. Waye faɗi haka ne?
Dole, dole.
Me dalili?
Mhm.
Me dalili? So nawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata mas'ala din zai faɗe ta suna a zaune, sai wani ya fito daga ƙauye, yanda suke fassara a Arabi, mun ɗauka Arabi yana nufin mutumin ƙauye, sai ya fito daga ƙauye ya fi tambaya.
Na'am. Wa alaihi wa alihi. Na'am. Na'am. Mhm. Balma suna jiran hatta addinin su ma jiran suka yi sai a Arabi ya zo ya yi tambaya sannan su su amfana.
Sai wani ya fito daga ƙauye ya musu tambaya,
Ta yadda ga su zaune tare da manzo Allah.
gashi zaune tare da uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sai mhm.
Aya Alqur'ani ce, a ina Allah ya ce sun fi mu ganewa? A ina manzon Allah ya faɗi?
Mhm.
Wannan kawai su mujamalat ne. To Allama Albani yana so ya tafi da su a wannan mujala, ya ce ba haza na qulu da'iman, mu ma ko da yaushe haka nake faɗi.
Na'am. Eh, haka muke faɗi, na'am.
Ya ce amma bayan Allah ku zo mu girmama hankalin mu, saɓani suka yi.
Na'am.
Fala yanbaghi li ahadin an yata'assaba li ahadihim, bai kamata mu zama masu ta'assubi ba.
Na'am.
Saɓani aka yi, a zo a bincika, a zo a ga me gaskiya. Da aka yi magana su ce yan Shi'a komai Ali Ali Ali, la mushkila. Me yasa muke faɗin Ali? Saboda Ali ma alhaq. Kuma ba kawai muna faɗi ma alhaƙƙi ba ne, ku zo a zube littattafan nan gurin da aka yi saɓani a ga wa yake da gaskiya.
Na'am, wal haqqu ma'ahu. Sosai.
Alin nan ne ko ba alin nan ba ne?
Mhm.
Ku zo ku kawo mana guri guda da dalili ingantacce har a littafin ku ingantacce, dalili ingantacce gurin da aka zo aka faɗi daidai Imam Ali alaihi salam ya tashi a daidai.
Inda aka yi saɓani. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Dalili ingantacce. Ni ba ina cewa harigido ba a ce wane ya ce Shafi'u ya ruwaito, wane ya faɗi, duk ku ƙyale su, Shafi'u da Maliku sun faɗi. A kawo mana dalili ingantacce, ku zo ku aza muna akan teburi na Imam Ali alaihi salam ya faɗi, muka zo muka goyi bayan shi, ya zama ba shi yake da gaskiya ba.
Na'am. Na'am. Mhm.
Allama Albani ya ce kada ku yi ta'assubanci.
Mhm.
Fayan bagi an nabhasa al-mawdu'a bahasan ilmiyan, mu zo mu yi bahasin karatu.
San ilmiyan, na'am. Mhm.
Wannan a karatu akwai ko babu?
Mhm.
Ya ce fa Umar ibn al-Khattab naha an tamattu'i. Umar ibn al-Khattab ya hana a yi hajjin tamattu'i.
Mhm. Na'am.
Sai dai manzon Allah shi kuma ya umarni ayi.
To.
Umar ya ce kar ayi, manzon Allah ya ce ayi.
Amma manzan Allah ya yi kuma ya ba da umarni.
Ya kuke so mu yi?
Mhm.
Ya ce fa hal hunaka muslimun, akwai wani mai karɓa sunan musulmi, mahama kana muhibban li Umar ibn al-Khattab, duk yanda yake tsananin ƙaunar khalifa Umar, yumkinu an yaj'ala nafsahu umariyan fi kulli mas'ala. Ya ce ni Umar nake bi a kowace irin mas'ala ta wata addini.
Na'am.
Wannan Allama Albani ya ɗaga sama yana so ya ce ma fa ka sani ba fa iya nan manzon Allah ya faɗi Umar ya saba ba. Ya ce ba zai yi ba.
Na'am. Na'am.
Musulmi duk yadda yake son Umar, matuƙar zai yi karatu, ya ce duk matsalar da khalifa Umar yake da ra'ayi a kanta ne ra'ayin khalifa Umar nake da shi.
Mhm.
Allama Albani ya ce ba zai yi ba.
Na'am.
Akwai wani musulmi malami mai ilimi da zai yi haka? Ya ce hadha mustahilun.
Na'am.
Ya ce wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, kamar yadda ka san ba yadda za a yi huɗu a tara da huɗu ba za su zama takwas ba.
Na'am. Na'am.
Haka bayan da za a yi matuƙar za ka yi karatu ka ce kai duk wata matsala ta addinin musulunci ra'ayin Umar shine ra'ayinka. Allama Albani ya ce wannan ba zai yi ba.
Na'am.
Allahumma illa sai in za ka tada biyu a tara da biyu daga huɗu.
Na'am. Sai in mutum ya zama lisahin ba daidai yake yi ba.
Ya zama menene? Ba yanzu shi kenan, shi yanzu ba shi wannan ya fita lissafi malam, ya fita a sahun malamai.
Shi bai amfani da hankali. Na'am. Na'am.
Wannan wallahi Allama Albani yake faɗi. Yace me yasa? Yace la'annahu sayaj'al Umar, sayajidu Umar ya qulu qawlan, zai tarar da Umar yana faɗin magana wasawabu bi khilafi, amma ba shi ba shine daidai ba, daidai da sunnar manzon Allah shine sabanin aikin khalifa Umar.
Na'am. Saɓanin abin da Umar ya faɗa.
Dan Allah dan Annabi, sun cika ihu muna zagin sahabbai, mu muka faɗi ne?
Na'am, tun daga Albanin ma ya faɗi da kanshi.
Mi muka faɗi ne? Ƙarshe mu ce abubuwan nan da aka yi ba daidai ba ne. Imam Ali ya raya sunnar manzon Allah, gashi Allama Albani yana faɗi.
Sosan gaskiya akramakallah.
Mi muka faɗi dan Allah dan Annabi? Wayan an yi magana wai sun cika duniya mun zagi sahabbai.
Mhm.
Mi muka faɗi wanda ba ku faɗi a kansu ba? Yayi ma a littafan ku muke karantawa.
Na'am. Na'am. To insha Allah akramakallah.
Wannan yasa har aka wayi gari suna cewa an aka san suna wannan mugalada, wai su ce a littafan shi a ba falalar ahlul bait. Ka karanta ka gani ne babu?
Kai da baka.
Amma me yasa suke faɗi? Saboda duk lokacin da muka yi magana littafan sunan muke karantawa. Me yasa?
Na'am.
Saboda ilzami.
Na'am, alzimuhum bima alzamu bihi anfusahum.
Mu ce zo ka gani wannan abin da muke faɗi ko a littafin ka da kai imani da shi ka yarda ya inganta, haka yake.
Haka yake.
Ba wai don a makarantar mu ba mu da ba.
Na'am. Mhm.
Wannan ilimin rijal ɗin da kuna da shi muna da shi, ku je ku kalli namu ku ga ya ake yi. Wallahi mu ma fi ku tsanantawa.
Sosai.
Lalle zufa sai mutum ya yi zufan goshi.
Mun fi su tsanantawa ilimin rijal. Haba, su je su gani malam.
Na'am.
Hadisi ɗaya kafin ka tabbatar da ingancin shi, musamman ma in aka je bahasul kharij maulana, sai kai kwana 4 kwana 5 malam ana yi ma bahasin mutum ɗaya, me dalilin zaman shi suka.
Hanyoyi ne.
Malam wane ya ce adili ne, shi malam wane ya yi zamani ne da shi da zai gaya muna adili ne?
To ni a hujjar shi shi ma da ya faɗi hakan.
Haka kawai mutum ya shekara 500 da suka wuce, yanzu kai a nan ka ce muna adali ne, ya kai ka san adali ne?
Na'am.
Suwa suka baka labari? Akwai buƙatar ka gaya muna suwa suka baka labari, suka ba labarin a bincike su da gaske sun ba da labarin da gaske su ma adalai ne ko ba adalai ba ne.
Su ma waɗanda suka ba da labarin a bincike su. Na'am.
Yanzu kawai ai shi a babu shi, ai Allama Albani ya ce sahihu ne. Ala gafarta malam, me yasa Allama Albani ya ce sahihu ne? Sahihun ɗin Allama Albani ai alqur'ani ce, zai iya kuskure.
Sosan gaske.
Ga abu nawa ya ce sahihun ne ba sahihun ba ne malam?
Wanda ba sahihu ba ne sosai.
So malam, a dunkule, a ina Allama Albani ya faɗi? Fatawa Sheikh Allama Nasiruddin Albani fil Madinati wal Imarat, wanda ya hahaɗa shi ya shirya shi shine Amro Abdul Mun'im, a bugun Alkahira ne, Darul Alam Alfawaid, taba'a ta farko, shekara ta 1427, wanda ya daidai da 2006 miladiya kenan, a shafi na 126.
Na'am. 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 2000. Na'am. Na'am.
Wannan a dunkule yana to insha Allahu zama mai gaba za mu ga aikin Muawiya.
Na kuma an ce mana yanzu lokacin har mun shiga ciki. Na'am.
Shi Muawiya ya yi ƙoƙari ya dawo da wannan sunna din, saboda Imam Ali ya raya, Muawiya yana so ya sake ɗora al'ummar musulmi.
Na'am. Na'am, shi sai ya saba ma Imam Ali ɗin.
La dole sai ya dawo da mutane akan suna Khalifa Usman, kamar yadda a can ya aje kabara, ba ni na faɗi ba, Ibn Hajar al-Asqalani.
Na'am. Sosan gaske.
Hajjin tamattu'i shi ma zai zo ya faɗi. Shi yasa sahabban da suka sha daga tafiyar Imam Ali suka gaya mai wannan mun yi shi tun kafin ka shigo addinin musulunci malam.
Sosan gaske.
Ba ka nan muka yi shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan lokacin kana jin kana bautar gumaka malam. Allah karim malam Mustafa insha Allah.
To yanzu insha Allah akar makalla masu kallon mu an buɗe layi za su iya kira su ma su ba da tasu gudunmuwa. Akar makalla bari mu fara da saƙonnin masu kallon mu. To insha Allahu muna da saƙo na farko daga wannan malami Sa'idu Bomo Zaria kenan. Malam Sa'idu Bomo Zaria yake cewa assalamu alaikum daga Sa'idu Bomo Zaria, Mustapha Garba da mai jawabi Malam Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. To Malam Sa'idu Bomo muna godiya sosai da wannan saƙo, kai ma Allah ta'ala ya saka maka da mafificin alkhairi. Akwai saƙonmu daga wannan namba ba suna 6468 a ƙarshe yake cewa salamu alaikum, da Allah a sa ni a cikin guruf. To insha Allah ana ce mana muna tare da Malam Haruna bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Haruna, barka da warhaka.
Barka da warhaka.
Malam Haruna, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah ya jama'a.
Alhamdulillah, bismillah, muna tare da kai.
Alhamdulillah.
Na'am.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna godiya sosai Malam Haruna.
Na godiya malam.
Abin da yake ƙara tsuma mu idan muna kallon ku.
Na'am.
Allah ya malam sai gaje za ku ta Muwatta Malik da ke hannuna.
Na'am.
Da na buɗe Muwatta Malik, sai na gona karatu da kakana yake gaya mun.
Na'am.
Sai na
Bismillah, muna jin ka malam.
abin da Malam Judi yake faɗa. Sai na gani a cikin Muwatta Malik an taɓa wannan jayayya da Sayyidina Ali da Sayyidina Usmanu.
Eh.
Na'am.
Sayyidina Usmanu yana hanawa,
Eh.
Na'am.
wani sahabi ya zo ga Ali, Ali ya je same shi, ya ce masa me yasa kake hana?
Na'am.
Yace na hana saboda ra'ayina.
Eh.
Na'am.
Ali ya fita yana fushi yana cewa labbaika labbaika. Sai zo ya ga a gabana. To Allah mu ya saka muku alkhairi.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya biya ku kuma.
Gode malam.
To gashi ni da amma.
Gode ƙwarai malam.
To insha Allah malam, muna godiya da wannan mudakala, kuma wannan haka muke so. Idan ya zamanto malam ya faɗi abin da ba shi ba ne, ya kamata a yi magana domin a ceto al'umma. In kuma malam ya faɗi wanda yake daidai ne, muna buƙata a yi ta'ayidi, kuma ko shirun aka yi alhamdulillah muna godiya. Dalili ne akan cewa abin da malam ya faɗi daidai ne. Akan makalla muna da wani mai kira Malam Yakubu Gabari kenan. Malam Yakubu Gabari, wannan namban da kake kira ko da mun ɗauka zai zamanto ba za a ji mu ba insha Allah. To insha Allahu Muna da saƙo daga, to akwai Malam Yusuf bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Yusuf, barka da warhaka.
Wa alaikum salam. Ina magana da Malam Yusuf ne daga Kayama, jihar Kwara.
To muna godiya Malam Yusuf, bismillah, muna
Muna jin ka takwara.
Muna godiya sosai, muna gaida malam.
To malam yana ansa sosai.
Na saka da alkhairi.
Na yawa, barkan. Muna godiya sosai da abubuwan da kuke mana, Allah ya saka da alheri.
To Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya malam.
Saka da alkhairi.
Amin, amin. Na gode insha Allah.
Muna godiya malam.
Tashi laya.
To Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah masu dai kira ta ita wannan namban, to namban tura saƙo ne. Za a ga namban da aka rubuta domin kira kenan. Wannan namban a akwatin talabijin za ku ga a rubuta domin kira, ita ya kamata a ɗauka a kira. Muna godiya sosai. Wannan bawan Allah yake cewa Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga Sheikh Yusuf Judi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To malam, muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Allah ya karɓa. Akwai saƙo daga Tahiru Ahmad Ibrahim Sakafa, yake ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha barka da aiki. Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi, Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi. To muna tare da Malam Abakar bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Abakar, barka da warhaka.
Wa alaikum assalam rahmatullahi. Na'am, kuna tare da Abubakar Shirin Bai daga Kaduna.
To Malam Abakar, muna jin ka, bismillah.
Muna ji, bismillah.
Na'am, dan tsokacin da nake so in yi a kai shi kamar maganganun da ake akan yadda ahlus sunna muke ɗaukan, ko a tafiyan mu ake ɗaukan sahabbai a matsayin wato adilai jumlatan, daidai da irin yadda muka yi tarihin sahabban. Wanda wannan abu ne mai wuya fahimta hatta a wurin mabiya wannan tafiyan. Na sha faɗin cewa duk da ba wai in koma mun fahimci mafhumin isma, in kila fahimta na iya sabawa da yadda su yan shi'a suke ɗaukan isma. Amma misali idan ya zama mafhumul isma irin wacce na fahimce ta ne na wato Allah yana kiyaye wahayi da yau maki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kaga wannan gaba ɗaya ma zai zama magana isma wa a'immomi wannan bai ma taso ba. Amma in ya zama isma kuma wani abu ne daban na hana faɗawa manyan zunubai da sauransu, wannan kuma wani abu ne daban. So wannan kenan. Na biyu, magana adalatu sahaba da nake son faɗi shine, ni na taso a biya sunniya, duk karatu na littattafai na sunna na karanta, wato ni ina cikin jumlan ahal sunna, amma ina son faɗi, zan faɗi shi alanan. Ni bai da wannan abin da ake kira adalatu sahaba ba, saboda yadda muka faɗaɗa wurin sanin waye sahabin. Wannan zai sa in dai kawai da ya haɗu da makin sallama ne kuma ya imani da shi, wato ya bayyana musuluncin shi kuma ya mutu akan haka, a ce shi ne sahabi. Wannan abu ne tsaye ma na sha faɗi yana karo da faɗin Alkur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wa mina daga cikin abin nan minhum maradu ala nifaqi la ta'lamuhum.
Nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila
Wanda wannan ya nuna mana cewa in dai a cikin su akwai wa'inda munafikai ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ma ya koyo ma ki sallama sanin su. To babu yadda za a iya zama a zo a ce duk adilai da ma Islam ma bai sanar da mu su ba, balantana mu kuma mu iya faɗin cewa da suwane ne.
gaba ɗayan su adilai ne
Don haka ba mu san su ba. To magana a tattara su duka a ce adilai ne, kamar ina ga wannan bai taso ba. Na wannan janibin kenan. Sannan na biyu, maganan Sayyidina Aliyu, abin nan da aka ta samu zamanin Sayyidina Usman, wannan wani abu ne da ya kamata in mun koma cikin tarihi ya kamata mu lura da wani abu ɗaya. Sayyidina Aliyu, lokacin da aka zo za a naɗa Sayyidina Usman a matsayin halifa. Ai Sayyidina Aliyu an bijiro mishi da sharuɗa ne wanda suka bijiro mishin sun tabbatar da ba zai yiwu ya karɓi wayannan sharuɗan ba.
Tabbas.
Kasancewa a ciki an sa mishi da yadda da kuma koyi da sunnan Abubakar da Umar. Wanda Sayyidina Aliyu ya san shine babu madinatul ilm na ma'aikin sallama, ba zai yiwu a sa shi yana mujtahidi.
Mutlaki ba zai yi a sashi taklidin wasu ba, wanda an san ba zai da wannan sharaɗin ba yasa aka samu shi yasa ya bari. Wannan yana cikin dalilin da yasa Sayyidina Usman din da ya zo ya dinga bin abubuwan da Sayyidina Umar ya aje na su mut'a ɗin nan da sauran, saboda ya ɗauki zai yi hakan.
Na'am. Ya ɗaukan makan shi haka nan.
Wanda duk da shi ma ɗin. Na'am, duk da shi ma din daga ƙarshe dai an samu matsala, tun da ya sauka da kan abubuwa da dama, haifan da suka tsora shi a kai suka ce sun yi bara'a da mulkin shi da yake gudanarwa. Sai kuma abu na ƙarshe dangane da ita matsalar muta ɗin nan in particular.
Na'am.
Ni yadda na fahimci abun shine Sayyidina Umar ba wai yana ƙin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ba ne. In mun ɗauki abin ma'arin shi a babin fiqihu misali, ba wai babin jumudi akan nusus ba.
Na'am.
In mun ɗauki abun a haka, sai ga a lokacin shi da yake a raye yana ganin maslaha na rashin yin aure na mut'a ɗin a lokacin shi.
Na'am.
Wala wannan shine uzurin da misali za mu iya mu yi na Umar. Yana ganin maslaha na rashin yin auren mut'a kila zai iya ɓata auratayya da aka saba na yau da gobe. Sannan ɓangaren hajji kuma, kama akwai waya da na sun ƙoƙarin fito da ita, lokaci ya kore ga lokacin na tsoron lokaci ya wuce ban abin nan ɗinta ba.
Na'am. Ba ku yi wannan mudakalan ba.
Yawwa, na yi ƙoƙarin cin kayan yanzu to abubuwa sun yi yawa. To wanda a wurin shi kanshi yana faɗin cewa in mun bar mutane suna zuwa hajji kuma suna koma suna saduwa da iyalinsu, kamar za a dinga sa wasa cikin hajji.
Yana jin tsoron su zo suna ɗawafi, mani yana ɗiga daga al'auransu.
Yawwa, aha, muhimmin abin shine dai in mun kalli abin ta wannan fuskan, za mu iya Sayyidina Umar uzuri akan wannan abin da a matsayin babin ijtihadi ne, ba wai a babin ɓata sunnan maki sallama da ya gada ba, yana ganin maslaha akan abin da ya kawo.
Na'am.
To amma inda nake ganin kaman kuskuren ya biyo baya shine da aka mai da wannan ijtihadin Sayyidina Umar din ya zama kamar wani ginshiki na addini.
Na'am. Sosan gaske.
Wato ya zama dole a lizimta mu kowa ganin muta abu ne mai kyau. Wala Allah zamanin shi ya ga maslaha, a yanzu mu ga yin mutan ya zama nan ne maslaha take. Da an bar abun a haka, ina ganin ba zai ɓaci da har ya zama wasu 'yan sunna, yana gaskiya abin da muna gani da muke fama da su, suna ɓaci ma 'yan shi'a, suna faɗin cewa suna halatta zina da wani abu makamancin wannan, wanda abin dariya ne duk wanda ya san ilimi akan abin da irin wa'annan suke.
Sosai. Na'am.
So ni ta hanyar da na kalli abin nan kenan, duk da Sayyidina Umar din, tunda kamar dukan mu ko Ahlus sunna suna cewa ba su ji musulmai ba ne, za mu ga akwai abubuwa da Sayyidina Umar ya tsananta a lokacin, ta hanyar da yake faɗin cewa in ya kama wanda ya mutu an zai sa a jefe shi, wanda akwai hadisin Ibn al-Hanafiya wanda shi ma na so in fito da shi, wanda a ciki da ya ba mai ruwayan hadisin, wanda ya hadisin na cikin Musaddar Rawiyani, wanda da ya ba shi hadisin yake ya gaya mishi mut'a halattaccen abu ne, har ma Musulma ya bar duniya ana yin mut'a, ba a daina yin mut'a ba, amma ya nema wanda ya ba hadisin da ya ɓoye mishi wannan abin da ya gaya mai har sai bayan rasuwar shi tukuna.
Na. Na'am. Ana yi, na'am.
Wato a nuna mutane irin tsananin da Sayyidina Umar ya a wurin da yake faɗin zai bulala mun da ya muta haji, zai jefe wanda ya yi mutu'a
Kaga da
Na aure.
na aure.
ta'abirinka ya tsananta da yawa.
Na'am, wanda wannan tsanantawan an ga abu ne da wasu za su, abin da zai biyo baya shine za a ɗau wannan abin kamar wani ginshiki ne na addinin, da kuma abin da ya biyo bayan kenan. Wanda a nan za mu ce dai Allah subhanahu wata'ala ya ce mana ya kuma ba su ladan ijtihadin da suka yi, mu kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar hakikanin yadda abin yake, ba ta'assubanci ma ɓangaren Sayyidina Umar a bayan cewa wannan abin dole shi za a dinga amfani da shi ko da yaushe ba.
Wallahi muna godiya sosai Malam Abubakar.
Ɗayan ɓangaren kuma a dinga musu uzuri na ganin cewa ijtihadi suke, ba wai suna wato kore sunnan ma'aikin sallama ba ne.
Na'am.
To
Godiya
Wannan shine dan
muna
muke Malam Abubakar,
mudakal ya mana
godiya ƙwarai malam.
Allah ta'ala ya girmama lada.
afuwa mun dan tsawaita. Da assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna godiya sosai.
Mun gode, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Abubakar, wannan mulahazan nashi ƙayyima ce jiddan sosan gaske sosai.
Ƙayyima ce kuma muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma da yake akar makalla ya yi ƙoƙari ya ce shi abin da ya fahimta, kuma dalili ne akan cewa shi ya yi bincike akan sosai sosan gaske su.
Eh, ya fahimta sosai. So kuma ya yi bincike kuma muna ƙaddara fahimtar shi. Mun faɗi cewa mutum tsakanin shi da Allah don abin da ya fahimta shine dalili akan shi a gobe Dama.
Na'am. Akan shi sosai.
Illa kawai wani abu guda biyu ne zan iya yin ta'aliki, ban san ko za a bani lokaci da ƙarin bayani ba.
Sosan gaske. Akwai lokaci.
Shi wani lokaci me yasa muke zuwa mu yi magana ne? Saboda wani lokaci mu akan dake mu ne a hana mu kuka.
A hana ka kuka kuma. Sosai.
Mu muke da gaskiya, mu muke dalili, mu muke da abin faɗa, amma wanda baya da gaskiya, baya da dalili, baya da abin faɗa ya dira a kanmu. Wannan dole ne mu zo mu yi magana mu kare kanmu, wannan dole ne, wannan abu ne.
Malam Bawa daga Ghana yake bisa layi in muka kare da shi.
To malam, ba matsala malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam daga Ghana, barka da warhakan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna muke yi da yadda Malam Bidiyo ke farkar da mu kan lamarin addini. Mun gode da Allah, mun ke nan yi godiya, amma da lambar shi muke so. Ina wakil nan lambar Malam Bidiyo muke so daga Ghana.
To ba damuwa, ka turo sako ta namban Alwilaya TV.
Ina godiya malam, Allah saka da alheri.
Masu kulawa da ɓangaren za su duba insha Allah.
Na gode ƙwarai malam.
Na gode, salamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa alaikum assalam malam, na gode.
To afwan malam, sai ku kammala.
Yawa, so kaga na farko wannan, na biyu wanda shi kan shi Malam Abubakar ya yi ishara, musiba kubura, malaman da suka zo suka yi fatawa a kai. Saboda wannan abin da muke faɗi, malaman tare da sun samu yaƙinin cewa ya manzan Allah ya, amma tare da haka suka yi fatawa saɓanin abin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi.
Suka rumtse ido.
Wanda kaga musiba kubura, wannan mun sha faɗa cewa mu matsalar mu ba iya wai a bincika tarihi ba ne, wa illa a zo a yi binciken tarihi na matsayin bincike ba tare da an ɗauki darasi ba, sannan abubuwan da aka yi ba daidai ba a zo a gyara su, bai da wani fa'ida. Bai da wani fa'ida wannan. So wannan abin da ya shafi kaga ijtihadi, kaga akwai bahasin da malamai suke. Wasu suna cewa a ce ijtihadi ne, wallahi matsala ba za ta warware ba.
Sosai.
Saboda ijtihadi yana nufin menene? Ka shiga Alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka ɗauka hukunci.
Manzon Allah ka fito da hukunci. Sosai.
So wannan kaga Allah da manzon Allah ga yanda suka ce, bayan da za a yi a ce sunan shi ijtihadi. Wanda yasa wasu malamai suka yi mai kwaskwari mai cewa la, kar mu ce ijtihadi, saboda ijtihadi ba zai warware matsala ba.
Sosai.
Inda ijtihadi mutum zai yi na Allah da Annabi shine ya ji me Allah ya faɗi, me manzon Allah ya faɗi.
Allah ya faɗi lokacin.
Sai suka ce mu zo mu ce hukunci ne wula'i. Wato hukunci ne a matsayin shi na shugaba mai gudanarwa, a matsayin shi na mai jagoranci, yana ganin maslaha tana hukunta irin wannan.
Shi yake da jagoranci a lokacin.
Suka bari mu ba da misali, kamar misali lokacin da manzon Allah ya zo ya ce a ba da zakka, ya faɗi abubuwan da suke zakka su ne abinci a wancan lokacin.
Sosai.
Wannan yake nuna cewa zai iya yiwuwa zamani ya canza, wanda ya zama ba su ne abinci ba.
Ya zamanto ba su ba ne. Sosai.
So wannan yana da dama khalifan da ya hau kujerar manzon Allah shi ma zai iya canzawa.
Shi kuma ya duba. Sosai.
So in muka ce hukunci ne wula'i, kaga wannan zai iya warware matsala. Amma alhaqu wal insafu ijtihadi ba zai warware matsala ba.
Amma dai da sunan ijtihadi.
Saboda ijtihadi shine ka shiga Alqur'ani da sunna ka ɗauko. Shi kuma wannan ba Alqur'ani ba ne, ba sunna ba ne.
Sunna ba ne, bal yukhalif.
Amma da za a ce hukunci wula'i ne, wanda Allah ban san ko akwai malaman da suka yi wannan ta'abirin, suka ce hukunci wula'i mu ce a matsayin shi na shugaba ya warware, illa kawai matsala a ina za ta zo, mutanen da suka zo yanzu suka ɗabbaka wannan. Sannan kuma duk abubuwan da Khalifa Umar ya yi a hukunci wula'i ya yi su, ko kuma ijtihadi ba wula'i ba ne.
Ko kuma ijtihadi.
Wannan shi ma kaga bahasi ne da matsala, alhaqu wal insafu ba za ta warware ba.
Duna isbatihi.
So wannan mu ba muna, mu Allah ya sani, kamar yadda na faɗi, ni kasadi na ba shine wannan ba. Ni ina da hadafi guda biyu. Na farko hadafi na in fahimtar da mutane Imam Ali alaihi salam mazlumi ne ga aikin da ya yi.
Sosai.
Na biyu, al'umma su tashi su bincike addininsu.
Sosai.
Akwai abin da aka ɗora al'umma yanzu kuma har yau suna rayuwa aka yi, kuma ba suna alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne.
Wanda kuskure ne suke akan shi.
Wannan ni shine hadafi na, amma Allah ya sani bana da kasadin cin mutuncin magabata ko cin mutuncin mazhabar wani, ko daidai suka yi ko ba daidai suka yi ba, wallahi Allah subhanahu wataala ya sani. Na sha faɗi, ni ba wakilan Allah ba ne. Ni ba zan wa kowa hukunci ba, illa kawai yawa kawai dalili shine abin da ya hukunta.
Ma alaika min hisabihim min shay.
Mu kuma al'umma mu zo mu yi makanmu karatun ta natsu. So a dunkule hadafi na guda biyu ne. Imam Ali alaihi salam ga aikin da yayi, al'umma da abin da na faɗi da wanda ban faɗi ba su je su caza addinin su.
Su bincike addinin su. To muna godiya sosai.
Da gaske sunnar manzon Allah suke tafiya ko a'a.
Akar makalla, muna godiya sosai.
Malam, muna godiya ƙwarai.
Kuma Malam Abubakar ma da yayi wannan mudakala, muna jinjina mishi sosan gaske.
Wallahi alhaqqu wal insafu muna godiya kuma mudakala ce qayyima kamar yadda ka faɗa.
Jiddan jiddan.
Allah ya saka mishi da tarin alkhairi. Mun gode ƙwarai, mun gode.
To insha Allah masu kallon mu masu daraja, a madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.